Kallo da sauraron mu, taku Hadizatu Isa daga cikin shirin cikakkun labaran duniya, tashar Hausa Bakwai tauraruwa al'umma. Za mu fara ne da rahoton Jamhuriyar Kamaru, inda rikici ya ɓarke tsakanin shugabar kwamitin REDAC Alice Nkom da ministan harkokin ƙasashen wajen Kamaru Paul Atanga Nji, biyo bayan dakatar da ayyukan ONG, ƙungiya mai zaman kanta, na tsawon watanni 3. A daren Litinin 9 ga watan Disamba, Mrs. Alice Nkom ta kasance a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Afirka ta Tsakiya REDAC da ke kafe a unguwar Bali a birnin Duwala domin cire hatimin da hukumomin gudanarwa suka sanya. Nan take ta yi kira ga shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya da ya kama ministan harkokin ƙasashen waje a matsayinta na babbar lauya kuma mai kare haƙƙin ɗan adam. Ta ƙara da cewa idan har shugaban ƙasa na son zaman lafiya da kuma zaɓe ya kasance cikin lumana a shekara ta 2025, to ya ba da umarnin da a tsare Paul Atanga Nji. Har ila yau dai wannan ministan na harkokin ƙasashen wajen Kamaru Paul Atanga Nji ya tarbi jakadan ƙasar Saudiya Ibrahim Hamid Alghamdi a ranar Litinin na wannan makon 9 ga watan Disamba. Dangane da shirye-shiryen aikin haji na shekara ta 2025, Paul Atanga Nji ya tattauna da jakadan a ofishinsa da ke babban birnin Kamaru Yawunde. Wannan ya biyo bayan 'yan kwanakin wani taro tsakanin Mr. Paul Atanga Nji da kwamishinan shirya haji. Sun tattauna ne akan haji na shekara ta 2024 da kuma sakamakon da aka samu. A bisa ƙididdigan da suka yi, duka-duka mahajjata 500,373 ne suka yi haji a wannan shekara ta 2024, ciki akwai 4,216 da ke ƙarƙashin kwamishinan hajji na ƙasa, sai kuma 1,337 masu zaman kansu. A cewar ministan harkokin ƙasashen wajen Kamaru, ƙasar ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe a nahiyar Afirka wacce ta shahara wajen shirya aikin hajji. Sai kuma a ƙasar Siriya, inda a ranar Lahadi 8 ga watan Disamba wannan shekara ta 2024, 'yan tawayen ƙasar Siriya suka kifar da gwamnatin Bashar al-Assad, wanda ya fice daga ƙasar zuwa Rasha. Za mu je mu saurari ci gaban labarin daga Maimunatu Sadu.
Ana kiran shugaba Bashar al-Assad mai shekaru 34 a shekara 2000 saboda ana ganin zai iya kawo sauyi a ƙasar, tsohon likitan ido wanda ya samu horo a yammacin Turai kuma mai sha'awar kwamfuta, wanda al'ummar ƙasar na kyautata zaton bayan mulkin kama karya da aka yi shekaru da dama ƙarƙashin jagorancin mahaifinsa za su samu sa'ida. Lamarin dai sai ya daɗa taɓarɓarewa cikin gaggawa, sai dai a watan Maris shekara 2011 ƙasar ta fuskanci zanga-zangar lumana wanda ya ingiza Bashar al-Assad zaɓi ga yin danniya mai tsanani, inda ya yi la'akari da hanyoyi da magabacinsa ya yi amfani da su, inda ya ba da umarnin kai hare-hare kan garuruwan da 'yan tawaye suka ƙwace tare da goyon bayan wasu ƙasashen waje kamar Iran da Rasha. Sakamakon wannan rikicin da ya yi muni sosai, yaƙin dai ya yi sanadiyar mutuwar mutane kusan rabin miliyan tare da raba rabin al'ummar ƙasar da Siriya daga muhallansu, wanda adadinsu ya kai miliyan 23 kafin a fara yaƙin, inda miliyoyin Siriyawa suka nemi mafaka daga ƙasashe maƙwabtaka da Turai. Har ila yau dai take hakkin ɗan adam ya yi nuni da wannan babin a matsayin mai tsanani, inda ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na ƙasa da ƙasa suka yi Allah wade da yadda ake azabtar da mutane da kisan gilla a cibiyoyin tsare mutane da gwamnatin ke jagoranta. Hamɓarar da shugaba Assad ta kawo ƙarshen mulkin daular da ta shafe shekaru 54 tana mulkan ƙasar. Wannan kifar da gwamnatin Siriya ta fuskanci ƙarin rashin tabbas ba tare da tabbataccen magajin da zai jagoranci ƙasar nan gaba ba. Kawo yanzu hamɓararren shugaban dai ya samu mafakar siyasa a ƙasar Rasha, wanda 'yan tawayen ƙasar suka kwashe kwanaki 12 kacal da suka gabata suna gwabza yaƙi da ya ba su nasarar kama garuruwa kamar su Alep da Homs, wanda ya kai ga kawo ƙarshen mulkin Assad na tsawon shekaru 24 a ƙasar Siriya.
Madalla.
A ranar Asabar 7 ga watan Disamba zuwa 8 ga wannan watan ne aka sake gwabza fada a wani gari mai tazarar kilomita 30 daga Goma, ɗaya daga cikin manyan biranen gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Rikicin da aka gwabza da dakarun gwamnati da mayaƙan 'yan Ventura, ƙungiyar 'yan tawaye da ke samun goyon bayan makwabciyar ƙasar Rwanda. Ga rahoton Maimuna Abdullahi.
Rikicin da ya raba lardin Kivu ta Arewa a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya kasance cikin kwanciyar hankali a cikin makonni 2 da suka gabata. Faɗan na baya-bayan nan a Sake, wata babbar hanya ce da ke yammacin Goma, babban birnin yankin, ya faru ne kimanin makonni 2 da suka gabata. Sai dai a ranar Asabar 7 zuwa 8 ga watan Disamba ne aka sake gwabza fada tsakanin Wazalendo da mayaƙan sa kai da ke kawance da gwamnatin Kinshasa da mayaƙan 'yan tawayen 'yan Ventura da ke samun goyon bayan Rwanda. Bama-bamai sun faɗo a gefen tsaunin Kimoka da safiyar Lahadi, in ji majiyoyi biyu na cikin gida, ba tare da bayyana adadin ko makaman da aka yi amfani da su ba. A ɓangaren arewa kuwa, a kan titin ƙasa mai lamba 2 na RN2 mai haɗe da manyan biranen lardin, ƙarshen mako ya gudana kamar yadda aka yi a kwanakin baya. A wannan Lahadin an ci gaba da gwabza fada rana ta bakwai a jere a yankin Lubero, musamman a kusa da Kazebbe, kimanin kilomita 100 na kudu da Butembo. A wannan yanki wasu fararen hula biyu sun rasa rayukansu a ranar Asabar a yayin arangama da jami'an tsaron ƙasar, a cewar shugaban masu safara na arewacin Kivu, Nicola Karumba. Daga nan ne al'ummar ƙasar suka nuna adawa da kuma kama direbobin tafi da masu amfani da RN2 da sojoji suka yi wa zargin ƙetare layin makiya da haɗa kai da 'yan tawayen 'yan Ventura.
Gwamnati mai barin gado ta bar mu cikin mawuyacin hali. Sake gina tattalin arziki ba zai zama mai sauƙi ba, in ji John Dramani Mahama a yayin jawabin da ya yi kan nasarar da ya samu a zaɓen shugaban ƙasar Ghana a gidansa na Cantonment a jiya Litinin 9 ga watan Disamba. Ga yadda rahoton Abdulaziz Garba ya kasance.
Gwamnati mai barin gado ta bar mu cikin tsaka mai wuya, amma a shirye muke na ɗaukar tsauraran matakai da kuma yanke shawarar da ta dace don farfaɗo da ƙasar mu. Tare za mu mayar da Ghana ta zama fitilar wadata da dama, a cewar John Dramani Mahama a jawabin da ya yi kan nasarar da ya samu a zaɓen shugaban ƙasar. Zababben shugaban Ghana ya bayyana shirinsa na farfado da tattalin arzikin ƙasar, inda ya mai da hankali kan gagarumin shirin tattalin arziki na tsawon sa'o'i 24. A cewarsa, shirin na da nufin samar da ayyukan yi masu ɗorewa, masu samun kuɗi tare da bunƙasa ci gaban ƙasar. Ya bayyana cewa shirin zai yi amfani da jarin ɗan adam da albarkatun ƙasa na Ghana don ƙarfafa harkokin kasuwanci da ƙara yawan aiki da jawo jari. Dole ne mu ba da fifiko wajen samar da ayyukan yi tare da ingantaccen albashi, kuma shirin tattalin arziki na sa'o'i 24 zai kasance a tsakiyar wannan manufa, in ji Dramani Mahama. Ya ƙara da cewa wannan shirin zai buɗe ƙarfin ma'aikatanmu, zai samar da ƙirƙire-ƙirƙire da inganta rayuwar kowane ɗan ƙasar Ghana. Ya kuma jaddada muhimmancin biyan buƙatu na yau da kullum kamar gidaje masu araha, ingantaccen kiwon lafiya, samar da abinci da samar da ruwa mai tsafta. Kowane ɗan Ghana ya cancanci ya rayu cikin mutunci, a cewar John Dramani Mahama, zababben shugaban ƙasar Ghana.
Shugaban gwamnatin mulkin soja na ƙasar Burkina Faso, Kyaftin Ibrahim Traore, ya naɗa Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo, tsohon ministan sadarwa kuma mai magana da yawun gwamnati, a matsayin firaminista, kamar yadda dokar shugaban ƙasar ta bayyana a gidan talabijin na ƙasar a ranar Asabar da ta gabata. A yanzu dai za mu kasance da rahoton Abdulaziz Garba.
Wannan sanarwar dai na zuwa ne washe garin rusa gwamnatin rikon kwarya na Burkina Faso da aka yi ba tare da wani bayani a hukumance ba. Tun bayan juyin mulkin da aka yi a watan Satumba 2022 wanda ya hamɓarar da gwamnatin Laftanar Kanar Paul Henri Sandaogo Damiba, gwamnatin mulkin soja ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Traore ta yi ta ƙoƙarin shawo kan matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar. Hare-haren masu tsatsauran ra'ayi da ke da alaka da Alƙaida da ISIS ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane tare da raba sama da wasu miliyan 2 da gidajensu.
Galibi ƙananan yara. A ranar Asabar da ta gabata ne shugaban gwamnatin mulkin soja na ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya naɗa Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo, tsohon ministan sadarwa kuma kakakin gwamnati, a matsayin Prime Minister, kamar yadda aka karanta a dokar ƙasar da ta bayyana a gidan talabijin na ƙasar Burkina Faso. Duk da alkawarin farko na gudanar da zaɓe a watan Yulin 2024, an tsawaita wa'adin mika mulki da shekaru 5 a watan Mayun da ya gabata, lamarin da ya janyo suka daga ƙasashen duniya. Burkina Faso, wadda ta nisanta kanta da ƙawayenta na gargajiya kamar Faransa da ECOWAS, a yanzu ta haɗe kai da sauran ƙasashen da ke ƙarƙashin jagorancin sojoji kamar Nijar da Mali.
A tarayyar Najeriya, shigar da matatan mai ta Lekki a watan Satumba da ya gabata da kuma ƙayyade ƙa'idojin kasuwar man fetur ba su sauke farashin man fetur a Najeriya ba. Aikin hamshakin attajirin na Aliko Dangote, wanda ke ci gaba da tara wahalhalu da koma baya duk da ɗimbin jarin da ya kashe dala biliyan 20. Za mu je mu saurari Maimuna Abdullahi.
Matatar mai na Lekki da ke kusa da birnin Legas da aka fara haƙowa a watan Satumban da ya gabata har yanzu ta kasa rage farashin man fetur ga 'yan ƙasar Najeriya ga amshagin attajiri Aliko Dangote. Abubuwa biyu ne suka bayyana wannan lamari: a ɗaya ɓangaren matsalolin da wurin ya fuskanta wajen samun ɗanyen man fetur daga Najeriya. A ɗaya ɓangaren kuma waɗanda ke fuskantar matsalar sayar da man fetur ɗin, saboda haka ga rashin masu saye. A cewar Aliko Dangote, masu rarrabawa har yanzu suna ba da fifikon shigo da kayan da aka tace masu inganci waɗanda ke samar da gasa mara inganci. Bayan an daɗe ana samun takun saƙa a ƙarshe, kamfanin mai na ƙasa ya buƙaci masu rarrabawa da su samu kayan aiki a matsayin fifiko daga matatar mai ta Lekki. A baya-bayan nan, Aliko Dangote ya sanar da faduwar farashin man fetur ɗin da 'yan sanci kaɗan a kowace lita daga naira 990 zuwa 970 domin godiya ga 'yan ƙasar Najeriya da suka bashi goyon baya a daidai lokacin da bukukuwan ƙarshen shekara ke ƙara gabatowa. Farashin da dai zai iya faɗuwa yayin da aka kawar da wasu matsalolin kayan aiki da sufuri da matatar Lekki ta fuskanta.
Wasu 'yan Somaliya da suka tsira daga jirgin ruwan da ya nitse a tekun Madagascar, gwamnatinsu ta dawo da su gida tare da sake haɗuwa da iyalansu a filin jirgin sama na Mogadishu. Ga ƙarin bayanin Maimunatu Sadu.
A cewar hukumomin ƙasar Somaliya, bala'in ɗin ya afku ne a tekun Indiya, ya yi sanadiyar mutuwar akalla bakin haure 25, ko da yake wasu da suka tsira sun ce adadin ya fi haka yawa. Fasinjoji sun tafi ne da fatan isa birnin Mayotte, wani yanki da ke ƙasar Faransa, don neman kyakkyawar makoma. Habun Jika, ‘yar uwar wani wanda ya tsira, ta tofa nata kamar haka: "Ina miƙa ta'aziyyata ga waɗanda suka riga ya gidan gaskiya cikin wannan haɗarin, ciki har da ƙanwata Hanan, amma kuma na yi murna da yayana Ahmad ya dawo lafiya." Ahmed Hussein Mahaddal, Allah ya tsiratar da shi daga cikin wannan haɗarin, inda yake bada labarin munin haɗarin. "Mu 75 ne muke cikin wannan jirgin ruwan, kuma mutane akalla 28 ne suka mutu, daga cikinsu har da ɗan uwana, mu 47 ne muka tsira." Kowace shekara dubban matasan Somaliya na tafiye-tafiye masu haɗari a cikin tekun, suna gujewa rikici, talauci ko fari. Waɗanda ƙaurar ba bisa ƙa'ida ba, galibi masu fasa ƙwauri ne ke shiryawa, suna jefa bakin haure cikin haɗari. Mai baiwa shugaban ƙasar Somaliya shawara kan 'yan gudun hijira, Maryam Yasin, ta raka waɗanda suka tsira ƙasarsu, inda ta yi bayani kamar haka: "Ni da waɗanda suka tsira mun yi farin ciki komawa ƙasarmu. Sun tabbatar mini cewa ba za su sake kusantan Wannan haɗarin ba, kuma gwamnatin Somaliya ta ƙudiri aniyar samar da mafita, kuma wannan mafitan za ta kasance wani ƙoƙari na haɗin gwiwa. Amma duk da haka, ƙalubale suna da yawa, musamman cikin yanayin rashin kwanciyar hankali. Mutane da yawa suna ci gaba da gwada sa'arsu ta kowane hali, wanda ke jawo hankali masu fatan samun makoma mai albarka a ƙasashen waje.
Wata gobara ta ɓarnata dukiyoyi da shagunan 'yan kasuwa masu yawa a garin Damaturu, wanda kawo yanzu ba a iya tantance yawan adadin abubuwan da aka yi asara. Wakilinmu Ado Yaro Gashuwa ne aiko mana da wannan rahoton daga can jihar Yobe a tarayyar Najeriya.
Gobarar ta lalata dukiyoyi da shaguna masu ɗimbin yawa a bayan tashar motar Damaturu. Alhaji Muhammad Muktar Kime da ke zama shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Yobe ya jajanta wa waɗanda ibtila'in gobara ya shafa. Kane ya kira ga 'yan kasuwa na jihar Yobe da su tallafa waɗanda suka haɗu da wannan ibtila'i na gobara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau misalin ƙarfe 3 wannan abun ya taso, amma ni ban da labari. Ƙarfe 4:30 aka kira ni a waya, aka ce min ga abin da yake faruwa a bayan tasha tsakanin masallacin Juma'a zuwa shagon Abdu Gondola na garin Damaturu. Wuta ya tashi, al'ummanmu, 'yan kasuwanmu sun yi asara ba iyaka. Za mu yi kwamiti wanda za su duba muta asaran da aka yi. A matsayina na shugaban 'yan kasuwa na jihar Yobe, ni karan kaina na ba da 500,000, kuma ƙungiya ya ba da 500,000.
Abba Mai Hijabi na daga cikin waɗanda shagon sai ƙone ƙurmus, ya ce wannan lamari Allah Ta'ala ne ya jarrabe su da shi, don haka ya buƙaci a tallafa musu.
Ma kusan daga shagona ta fara. A matsayin ciyaman na 'yan kasuwa na bayan tasha, wanda shugabanmu ya yi jawabin da ya kamata, ni zan kira ne ga al'umma 'yan kasuwa kamar yadda ya faɗa, a taimaka wa mutane, sannan kuma Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba. Wannan abu gaskiya kamar yadda ciyaman ya faɗa, saboda ta faru ya faru misalin ƙarfe 2 na dare, wanda ba al'umma a waje, kuma NEPA ne dole, kuma gashi lokacin sanyi ne, akwai iska tana yin yamma. To don haka ta ci shaguna da dama, ba abin da aka cire. Kafin 'yan kwana-kwana sun yi ƙoƙari sun daƙile wannan wutan, da ba san iya inda za ta tsaya ba. To Allah Ubangiji ya mayar mana da alkhairi.
A gefe guda, su ma wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Yobe sun jajanta waɗanda ibtila'in gobara ya shafa, kana sun yi fatan Allah Ta'ala ya mayar musu da abin da ya fi alkhairi.
Wannan abin da ya faru, Allah ne ya kawo jarrabawa ga 'yan kasuwa kuma a Damaturu, kuma Allah yana jarrabtan bayansa ta hanyoyi da dama. To Allah Ubangiji, mun gode wa Allah da babu asarar rai a cikin wannan abu. An yi asarar dukiyoyi da dama.
Wannan masifa da ta faru, za mu ci Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba, Allah ya kiyaye na gaba, Allah ya kiyaye na gaba. Allah kuma Ubangiji ya mayar musu da alkhairi, Allah ya mayar musu da alkhairi, Allah ya kiyaye.
Ni ne vice chairman na 'yan kasuwa na Damaturu Local Government. Ba abin da zan ce a wannan abu da ya faru da mu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya mu 'yan kasuwa mun wayi gari da wani ibtila'i wanda gaskiya ya gigita mu fiye da kima.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Hausa Bakwai TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Ƙungiyar BBIP ƙungiya ce mai ƙoƙarin kawo ci gaba da ilmantar da matasa kan muhimmancin zaman lafiya a jihar Yobe, inda ta karrama wasu mutane masu ƙoƙarin ganin sun tallafa wa jama'a dogaro da kansu. Har yanzu dai za mu je mu saurari wakilinmu Ado Yaro Gashuwa.
Malam Isa Musa Roka, shugaban ƙungiyar BBYP na jihar Yobe, matashi dan kishin ƙasa mai son ci gaba, ya ce ƙungiyar tana zakulo mahazikai ne waɗanda suke tallafa al'umma, take ba su lambar yabo da girmamawa domin ƙarfafa gwiwa.
17 local government wannan ƙungiya take ɗauke da shi, kowane local government muna da membobin a cikinta. So alhamdulillah, ranka daɗe.
Mun ga irin yadda kake taka rawar gani akan wannan tafiya, yanayin empowerment nan da kake kan yi, to ya sa muka ga ya dace da mu zo mu karrama ka, saboda muna duba irin mutanen da suke ba wa gwamna gudunmawa sosai wajen taimaka masa akan aiki. So shine muka ga kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen nan, muka ga ya dace akan mu zo mu karrama ka.
Alhaji Muhammad Alkali, sakataren kula da bunƙasa ƙananan masana'antu da matsakaitu a jihar Yobe, na daga cikin waɗanda karrama, ya yi wa ƙungiyar ta BBYP matuƙar godiya dangane da wannan karrama shi da aka yi.
Ƙungiyoyi irin wannan kamar BBYB su tashi su riƙa bibiyan manya-manyan ma'aikata, manya-manyan 'yan siyasa, kai hatta ma da 'yan kasuwa da sauran al'umma, duk wanda suke ƙoƙarin ciyar da Yobe gaba, su same su a inda suke, su nuna musu gamsuwansu ga abin da suke yi. Hakika wannan abin da kuka yi, insha Allahu Rabbi, ba jin daɗi kaɗai ba, ya kuma kalubalance ni.
Ɗaya daga cikin makusantan gwamnan jihar Yobe, kana matashi mai kishin al'ummarsa, na daga cikin wanda aka karrama. Ƙungiyar BBYP ta ce ta dube shi irin ƙoƙarin da yake a nasa ɓangaren ne ta karrama shi.
Kuma alhamdulillah, a waye gari a ce saboda gwamna, ni a ce jakadar gwamna, ba abin farin ciki, ba abin jin daɗi da ya wuce wannan ranan a wajena. Duk wanda bai san mahammancinka ba, ba zai zo ya ce kai wane ba. A waye gari mutane ne ba ɗaya ba, ba biyu ba, su nuna maka soyayya saboda kake son gwamna ko kuma saboda kuke son gwamna kuka karrama ni. Na yi farin cikin wannan ƙwarai da gaske.
Muhammad Masko, ɗaya ne daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya ta BBYP a jihar Yobe, ya yi ƙarin haske dangane da tafiyar wannan ƙungiyar.
Kuma mun yi nasara, matasa 80% to 90% sun gamsu kuma sun yi biyayya wa gwamnati. Muka zo muka yi nasara, Allah ya sake dawo da mai girma gwamna Mai Mala Buni a karo na biyu. Bayan mun yi nasarar samun zaɓe, muka sake dawowa, muka ƙara bin kan matasan, muka yi ta awareness ɗinsu mahimmancin zaman lafiya da mahimmancin haɗin kai. Idan ba a ba wa gwamnati haɗin kai ba, gwamnati ba ta samar da ci gaba ba.
Daga ƙarshe, Malam Isa Musa Roka, shugaban ƙungiyar ta BBYP, ya jaddada buƙatar da ke da akwai na ganin cewa wannan ƙungiya za ta ci gaba da zaƙulo mashahurai masu gudanar da ayyuka da talaba al'umma domin ƙarfafa musu gwiwa wurin ba su lambar yabo da girma masu. A Daro Gashuwa, labaran Hausa Bakwai TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Sai kuma Jamhuriyar Nijar, inda a da'irar Maraɗi ta uku shugaban da'irar, Kwamandan Hassan Sunna, ya jagoranci bikin ƙaddamar da ba da tallafin kuɗi da Hukumar Abinci ta Duniya PAM ta bayar wa al'ummar da ambaliyar ruwa ta yi sanadin barin gidajensu. Ga wakilin Siraji Garba daga can jihar Maraɗi a Jamhuriyar Nijar.
A shiyar Maraɗi ta uku, adadin kuɗaɗe miliyan 97 da jika 920 ne na sefa Hukumar Abinci ta Duniya PAM ta ware domin raba ma mutane 2,448 sakamakon ambaliyar ruwan sama da ta yi sanadiyar barin gidajen nasu a da'irar Maraɗi ta ukun. Shugaban da'irar, Komanda Hassan Sunna, ne ya jagoranci bikin ƙaddamar da baiwa mutanen da matsalar ambaliyar ruwan saman ta shafa. Ko me ya ba su ƙarfin gwiwa yin hakan? Malam Abdulrazak Mai Gana, jami'i na ONG Karkara, ya bayyana cewa.
In kun lura, damana bana sai dai mu ce masha Allah, ta zo kuma sosai fiye da na da. Shine ya kasance ya sa mutane suka rasa gidajensu, banda gidaje ma abubuwa da yawa sun ɓannata. Wani ya rasa makwancin shi, wani ya rasa tukunyar shi, wani ya rasa komi, ruwa ya tafi da su. Kenan su kuma wannan daman mutane wanda ruwa ya ma ɓanna masu ƙaramin ƙarfi ne. To kuma da ruwa ya zo ya ƙara, kenan ƙarfin su ya ƙara raguwa. To shine ya ja hankalin muka gani ya kamata a kawo musu wannan tallafi saboda su samu su maye gurbin wa'annan abubuwan nasu da suka rasa.
A nashi ɓangaren, Alhaji Ali Lauli Mai Magani, ɗaya daga cikin masu faɗi a ji, ya soma nuna godiyar shi ga waɗannan ƙungiyoyi da ke faɗi ka tashi wajen kawo ma al'umma ɗauki.
Babu abin da za mu iya cewa sai dai mu ce mun gode ma Allah. Shugabanninmu suna waɗaka tashi, yaya ne za a yi su samo mumu inda Talakawa za su jin daɗi. Muna godiya, muna ma Allah godiya. Babu abin da za mu cewa sai dai mu ce mun gode ma Allah. Tunda yanzu cikin jihar namu nan ta Maraɗi, cikin kominikin mu kaɗai muna iya samun kusan miliyan 100 wanda za a raba mutanenmu. Duk kowane mutum guda yana da jaka 40 40. Amma yau lansimankin da za a yi karci Maraɗa ne za a yi. Za a ba mutum 951 za a ba yau yanka. Kenan babu abin da za mu cewa shugabanninmu mun gode, mun gode ma Allah kuma muna godiya kuma Allah ƙara ƙaro mu. General Abdurrahman Tchiani, babu abin da za mu iya cewa mu dai na 'yan jihar Maraɗi gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah. Muna ganin abubuwa, muna gani ido da ido muke gani. Gashi nan cikin komin kinmu, komin Turwa, to gashi yau yanga, yau yanga gashi nan ana yi ga ade ade kinmu suna ƙoƙari baki iya irin abin da ya kamata. Yadda za a yi dai talaka ya samu, to alhamdulillah ba yadda za mu cewa sai dai mu ce mun gode ma Allah. Wanda aka ba shi ka 40 Alaji, ai ba abin da za a ce sai dai ce alhamdulillah ya gode ma Allah. Ina godiya wanga kungiyoyi da kuka kawo wannan kuɗaɗe aka ba da, to alhamdulillah sai dai mu yi ma Allah godiya, mun gode, mun gode, Allah saka da.
A jihar Maraɗin kimanin miliyan 238 da jika 480 ne Hukumar Abinci ta Duniya PAM ta ware domin raba ma mutane 5,962 da matsalar ambaliyar ruwan saman ta shafa. Siraji Garba, Talabijin Hausa 7, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
Madalla Siraji Garba. Masu kallo, ƙarshen rahotanninmu na yau kenan, sai kuma gobe idan Allah kai mu ku sake kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na cikakkun labaran duniya da ni Hadizatu Isa da na gabatar tare da abokan aiki na Injiniya Adamu Sadu da kuma Injiniya Abdulwahab Sado. Nake ce da ku ku huta lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.